Wannan tambaya yake cewa malam, tambaya ta ita ce, ina kusa da liman sai ya samu matsala a cikin sallarsa, sai ya jawo ni, sallar kuma ta kasance wadda ake yi a asirce ce, shin ya zan yi wurin ci gaba da ba da sallar?
Idan ya taho sai ya ɗauko karatunsa daga Fatiha, ba zai kaddara cewa mutumin ya gama Fatiha ba, sai ya ɗauko karatunsa daga farkon Fatiha. Haka malamai suka faɗa, yana cikin fatawar lajna mujallal na 7 shafin 399.
Sai tambayarsa ta biyu yake ce malam, me gaskiyar bayani dangane da haɗa sallar azhar da la'asar da kuma haɗa magariba da isha'i ga matafiyi?
Wannan duka sun tabbata a sunnar Manzon Allah. Matafiyi yana da ikon ya haɗa azhar da la'asar ko magariba da isha'i, wannan sauƙi ne wanda Allah ya masa. Mu duba al-mawsu'atul fiqhiyya al-muyassara a juzi na 2 shafi na 348.
Na'am, sai mai wannan tambaya yake cewa
Amma ka'ida ne ya zama ya fara tafiyan, ba wai kafin ya fara tafiya ne zai haɗa sallolin ba, sai ya bar gari.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, tambaya ta ita ce game da tahajjud a masallaci da lasfika ana ɗaga murya, ya halatta?
Bai kamata a daga na abu da lasifika ba idan za a yi sallar tahajjud, domin ita sallar ba tilas ba ce, sannan lasifika kuwa yana iya hana makwabta bacci. Kamar kana tilasta makwabta kenan su ma su yi tahajjud, alhali kuma Allah bai tilasta musu ba. Saboda haka rashin buɗe lasifikan shi ya fi dacewa, duk da kike akwai malamai da yawa da suke ba da fatawar ana iya buɗe lasifika ɗin da idan misali mutane suke haraba saboda su ji gwargwadon yadda za su ji ɗin. Ka duba fatawar lajnat da'ima mujallal na 4 shafi na 42.
Sai ta biyu yake cewa shin malam, game da tahajjud ɗin da har yanzu da in yi ta a masallaci da in yi ta tare da iyalina, wane yafi?
Babu shakka zuwa masallaci a yi sallar tahajjud ya fi mutum ya shi kaɗai, domin haka sahabban annabi suka aikata zamanin Sayyidina Umar. Da a ce rashin yin sa ɗin da ya fi, da ko dukkan su sun bari. Amma wanda bai yi ba bai yi laifi ba, in kayi kai kaɗai kayi daidai, domin shi kansa Sayyidina Umar baya zuwa masallacin, shi ya naɗa limamin da ake yi, ya naɗa limamai da suke sallar tahajjud. Mun yi bayani kwanaki kamar Suleiman bin Abi Hasma shine limamin mata, kamar Ubay bin Ka'ab yana limanci, kamar Tamimu Dari da shi da Ubay bin Ka'ab duk suna limanta, in wannan ya gaji wannan ya karɓa. Amma duk da haka shi Sayyidina Umar din baya zuwa wannan sallar tarawih din kamar su Abdullah bin Abbas da sauran wasu sahabbai. Amma masallaci na cika sosai da sauran sahabban Annabi Muhammad. Ashe wanda ka ɗauka duka daidai ne, in kayi kai kadai baka saba ma sunna ba, in ka zo masallaci kayi abin da aka fito, saboda zuwa masallacin zai ƙarfafa wa wasu raye wannan sunna.
Sai yake ƙara bayani cewa shin ya zama tilas ne sai an sauke Alƙur'ani?
Ba tilas ba ne, faqra'u ma tayassara min alquran.
Sai ta ƙarshe yake cewa malam, idan mutum bai yi nisa da Alƙur'ani ba zai iya karanta ƙananan surori?
Faqra'u ma tayassara min alquran.
Sai wanda yake tambaya malam ya ce me hukuncin wanda ya ba da kuɗi ai kasuwanci kamar naira 50,000, duk ƙarshen wata za a bashi naira 600, naira 6,000, me hukuncin wannan?
Haramun ne, haramun ne, ba a yin haka, ba haka ake kamfani a musulunci ba. Wannan ai shine riba. In yana so ai kamfani za a raba riba da shi kuma za a raba asara da shi, ba wai za a riƙa kawo masa riba kawai ba asara ba. Ku je na gaba.
Sai tambayar ta biyu yake cewa
Yana cikin fatawa bin Baz mujallal na farko shafin 148. Na'am.
Sai tambayar ta biyu yake cewa shin ya halasta mutum ya ce shi ba zai ɗauki azumi ba sai ya ga wata kuru-kuru?
Bai kamata ba, bai ma dace da karantarwar manzon Allah ba. Ka duba fatawar lajna mujallal na 10 shafi na 88.
Sai wannan yake cewa malam, ni ne na ba amini na kuɗi, na ce ya sai mini barkono, sai ya saye. Bayan wata 4 sai na ce ya sayar da wannan barkonon da ya saye. To shi kuma za a sayar da wata gona kusa da tashi, sai ya cinikin wannan gona da kuɗi na ya biya. Shin wannan ciniki da ya yi yaya hukuncin shi yake malam?
Ya yi haramun. Bai kamata ya amfani da dukiyar wani ya yi kasuwanci ba da izininsa ba, wannan haramun ne.
Sai wannan yake cewa malam, ga saƙon gaisuwa daga wasu bayan Allah waɗanda ba su faɗi sunayensu ba, daga makarantar Nurul Islam MSMS reshen Kiru Local Government Kano State. Malam, ka yi haƙuri, muna son mu ji tarihinka kaɗan daga ciki.
Malamai suna cewa inna ma yu'rafu ar-rijalu bil haqq wa la yu'rafu al-haqqu bir rijal. Ana sanin mutum ne ta gaskiyansa, ba a sanin gaskiya ta mai faɗanta.
Don ka san tarihin mutum baya tabbatar da gaskiya, abinda mutum yake faɗa shine muhallin abinda zaka duba. Babu wata ma'ana na wani ya san tarihi na. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya balligo anni walau aya, ko isan min sako ko da aya ɗaya ce. In ka tashi ka isar da saƙon manzon Allah ka gama aiki. Sannan tarihin ka kai kuma wa?
Allahu Akbar.
Tarihi ba shi da wata ma'ana a karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, menene hukuncin matar da mijinta ya kira ta zuwa kwanciya sai ta ki?
Matan da mijinta ya kira ta ta ki zuwa babu dalili, wannan mata mala'iku na la'antar ta har gare waye. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin na 1439. Haramun ne, in akwai wata larura ya kamata ta yi masa bayani, amma haka nan kurin saki alhali kuma yana daga cikin hakkokinsa, wannan ba daidai ba ne.
Sai wannan kuma ta ce malam, muna mai maka addu'a, Allah ya biya ka ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa aljanna ta zama ko maka.
Allah ya sa mu mu ne baki da.
Sai wannan yake cewa menene hukuncin yara da yara suna faɗa, mamansu tana kallo, tana ganin lokacin da yarinyar ta take kwaruwa ba ta yi magana ba, sai da ta ga za a cuci yarinyar ta sai ta sa hannu ita ma ta buga.
Ba ta kyauta ba, wannan ba adalci ba ke.
Sai mai wannan yake take cewa malam, menene hukuncin wannan babban sunan tambayar. Fatan malam ya sha ruwa, amin kuma amin. Malam, alqur'ani bayani akan wannan al'amari, malam wai dole ne idan mutum yana bin liman sallah bayan baya malam ya karanta sura, wai dole ne ko kuwa ba sai ya karanta Fatiha ba idan yana bin liman sallah?
Wato idan mutum yana bin liman sallah, liman yana ya karanta Fatiha, shin wajibi ne mamu shi ma ya karanta Fatiha? Ina ga tambayar kenan. Wannan matsala malamai sun yi kace nace a kanta gwargwadon hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fahimta mafi ƙarfin hujja wacce ni nake kai ita ce, idan liman yana karatu kada mamu yayi wani karatu. Idan kuwa liman baya bayyana karatu to wajibi ne mamu yayi karatu. Wannan shine fatawa da take cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 23, shafi na 309. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa malam, mutum ne yake son yayi ƙaura da matarsa daga wani gari zuwa wani gari, sai iyayenta suka hana ta, shin ya wajaba ya ci gaba da ciyar da ita kuma tana can wurin iyayenta?
Idan akwai amincewa sa wajibi ne ci gaba da ciyar da ita. Idan kuwa a matsayin yaji ne ba zai ciyar da ita ba. Baki ɗaya malaman sunna haka suka ce. Matar da ta yi tawaye ba a ciyar da ita. Ka duba Al-Mughni a mujallar na 11 shafin 281.
Wannan kuma ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, ina neman malam ya taimaka min da addu'a zan yi tafiya.
Allah ya kai shi lafiya.
Sai mai wanda yake cewa ni ne nake bin liman sallah, sallar isha'i, a ƙarshen tahiya sai na ji kamar na yi hutu, kwankwanto ya shiga, ni kuma ba hutu na yi ba, har dai na sallame sallah sai aka kawo aka zo ga raka'a ta biyu kuma na taruwa tare da ni da kwankwanto ya sake kama ni mai tsanani, sai na yanke sallah, na je na sake arwalla, na sake kawo sallah. Yaya hukuncin sallah na?
Bai daidai ba. Wasuwasi baya sa mutum ya je ya sake alwala ya kuma sake sallah. Mai wasuwasi an ɗauke masa, Allah ya san uzurin shi. Idan kana wasuwasi kar ka maimaita wani aiki. Wannan tambaya mun amsa irin ta kwanaki. In kana wasuwasi kada ka maimaita wani aiki. Aikin da kai ya wadatar. Illa kawai duk sa'ilin da wasuwasin ya zo maka ka karanta kul huwa sau uku ka tofa ta hagunka. Abinda malamai suka yi bayani kenan. Yana cikin Fatawar Lajna shi ma mujallal na 2 shafin 206.
Sai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ba mu da ladan. Don Allah malam ina neman a sake min cikakken bayani game da addu'an nan ta rashin lafiya wadda ake ta ana karantawa mara lafiya.
Addu'o'i suna da yawa waɗanda ake karantawa mara lafiya. Ina ga kamata ya je gaban malami.
Ya karantar da shi dukkansu, ko kuma ya nemi littafin al'azkar da sauransu, kamar Alwabilu Saibi ko Tuhfatu Zakirin. Waɗannan littafai duk in ya samu, insha Allah zai ga al'azkar da akan yi ga marasa lafiya. Karanta wannan.
Sai mai wannan yake cewa malam, idan mai bara yana karatun Alkur'ani yana tafiya ana bashi sadaka, aka cin masu yawo suna faɗin a ba su sadaka saboda Allah da Annabi, to ya cinye ladan shi ne karatun Alkur'ani, ko kuwa yana da lada karatun Alkur'ani da yake yi?
Hadisai da yawa sun nuna mana cewa wanda yake amfani da Qur'ani saboda ya cimma duniya, habara da sauransu, wannan mutumin iya rabonsa kenan. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa tambaya ta a nan malam akan wasu addu'o'i ne ga su kamar haka: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu wal Allahumma hajjat hajjat la riya fihi wala sum'a, Allahumma hajjat Allahu hajjatan mubarakan wa zamban maghfiratan wa sa'ayan mashkura wa yassir li amri la ilaha illa anta. Malam, don Allah ina tambaya ya hukuncin wannan addu'a?
Na farko, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika ma la a'lam. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sum'ata. Wannan ana yin sa lokacin haramin aikin haji, shi ma ya inganta, yana cikin Sahihul Jami hadisi na 302. Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfura. Wannan bid'a ne mutum yayi shi, suna yin sa a lokacin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ka zo manasikul Hajj bid'a ta 49. Karanta tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa malam, wai don Allah
Sun kare.
Ni ne wanda Allah ya jarabta da kallon mata, amma bana yin zina, kuma ban yi sai in yi inzali haka kawai. To yaya al'amarin yake malam, kuma a cikin wannan wata?
To fasikanci dai yana haramta wa mutum samun ladan azumi baki ɗaya. Wannan mun sha faɗansa, yana cikin Fathul Bari a mujallar na 4 shafin 140. Wajibi ne musulmi ya nisanci fasikanci musamman idan yana azumi a wannan wata mai albarka. Allah ya kare mu.
Sai bayanin sanadi yake cewa da Allah malam da yan uwa musulmi a taimaka min da addu'a. Sai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Na yi noma na dawa da gero, amma geron ya kai zakka, amma dawa bata kai nisabin zakka ba. Shin zan cire mata zakka ko kuwa yaya bayani yake malam?
Ba a haɗa jinsi biyu na hatsi, wannan shine mafi inganci. Ka duba Al-Majmu a mujallar na 5 shafin 510. Wanda bai kai nisabi ba babu zakka a kansa, wanda ya kai nisabi shi ake wa zakka.